Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya sanar da ƙara farashin man fetur a Talatar nan. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta ce ba za ta ƙara farashin man fetur ba a gidajen man 'yan kasuwarsu. Sakataren kuɗi na ƙungiyar ta IPMAN, Musa Yahaya Mai Kifi, ne ya bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai. Musa Yahaya ya ce har kawo wannan lokaci ƙungiyar tasu ba su samu damar sayan man fetur kai tsaye daga matatar man Dangote ba. A ranar Talata ne kamfanin mai na ƙasa ya sanar da ƙarin farashin mai a gidajen mai na gwamnati da ya kai ₦1,000 da ₦50. Babbar kotun tarayya ta hana Babban Bankin Najeriya CBN sakin kuɗaɗen wata-wata daga asusun tarayya ga gwamnatin jihar Rivers. A ranar Laraba ne kotun da ke zamanta Abuja ta ba da umarni ga CBN da babban akanta na tarayya kuma bankuna da gwamnatin jihar take amfani da su. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta kotun ta kuma umarci CBN da AGF da bankunan Zenith da Access kada su saki garin gwamna Siminalayi Fubara na jihar ya taɓa ko sisi daga asusun haɗaka na tarayya. Alƙalin ta bayyana cewa kuɗaɗen wata-wata da aka bawa gwamnan Fubara ya saba doka ne, kuma wajibi ne a dakatar da hakan. Ta bayyana cewa gabatar da kasafin kuɗin jihar da gwamna Fubara ya yi a gaban mutum huɗu kacal a zauren majalisar dokokin jihar ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Don haka ta ƙara da cewa aiwatar da haramtaccen kasafin kuɗi da gwamnatin yayi ya saba tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya da ya rantsuwa cewa zai kare. Gwamnoni da sarakunan gargajiya ƙashin inuwar Majalisar Sarakunan Gargajiya ta ƙasa na ganawa da fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Da gwamnatin bata bayyana makasudin wannan taro ba, amma majiyoyi sun ce suna tattaunawa don ɗaukar matakan rage wa al'umma raɗaɗi. Gwamnonin na neman shawarwari daga sarakunan gargajiya domin taimaka musu wajen tsara manufofi da yanke shawara da za su amfana da 'yan Najeriya baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaban ƙungiyar gwamnoni Abdulrahman Abdulrazak da wasu gwamnonin jihohi da suka hada da Sharif Oborevwori daga jihar Delta, sai kuma Dapo Abiodun na Ogun, Seyi Makinde Oyo, Agbu Kefas daga Taraba, Muhammad Inuwa Yahaya daga Gombe, sai Uba Sani daga jihar Kaduna. Wasu daga cikin fitattun sarakunan gargajiya a wajen taron sun hada da Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'idu na uku, Adeyeye Ogunwusi, da Sarkin Nufe Yahaya Abubakar shi ma ya halarci taron. Majalisar Dattawa ta tantance mutum bakwai da shugaba Bola Ahmed Tinubu aike da sunansu don amincewa da su a matsayin sabbin ministoci a ƙasar nan. Sabbin ministocin sun hada da Dr. Nentawe Muhammad Mai Gari Dangiya, sai Odinaka Odumegwu. Sauran sun hada da Honorable Yusuf Abdullahi Ata, sai Idi Muktar Maiha, Dr. Jumoke Oduwole, sai Suhaib Sa'id Ahmad. Tantancewar ta gudana ne a zauren majalisa bayan ɗage zamanta da ta shirya na ran Talata. Yanzu za a iya tunawa a makon da ya gabata ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministoci shida, sannan ya sake naɗa wasu bakwai sababbi. Kazalika ya sauya wasu ministoci 10 ma'aikatan da za su yi dinga gabatar da ayyukansu. Wata kotun majisi da ke zamanta a Kuje a babban birnin tarayya ta bayar da belin ɗan majalisar wakilai Alex Ekechiu, wanda ake zargi da cin zarafin direban mota. A zaman kotun ta bayyana cewa dole zai sanya ₦500,000 a matsayin kuɗin belin ɗan majalisar mai wakilta Aba ta Arewa da Kudu. Inda fari lauyan direbobin Bolt ɗin mai suna Steven Abuwa Tsiye sun shigar da ƙara suna tuhumar ɗan majalisar da cin zarafin direba a ƙofar gidansa da ke Abuja. Wani faifan bidiyon da ya bazu a shafukan sada zumunta nuna Alex Ekechiu ya mari direban tare da ikirarin zai sanya a ɓatar da direban daga doron ƙasa. Bayan haka ne haɗi da furta wasu munanan kalamai na cin zarafi. Bayan yaɗuwar faifan bidiyon, majalisar wakilan ta kafa kwamiti na musamman don binciken lamarin, da daga bisani dan majalisa ya fito ya bayar da haƙuri ga ɗaukacin al'umma akan ɗabi'arsa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗage sauraron ƙarar zargin almundahanar da EFCC ke yi wa tsohon gwamnan Kogi Yahaya Bello zuwa ranar 21 ga watan Janairun shekara ta 2025. A zaman kotun na ranar Laraba, lauyan EFCC Kemi Pinheiro San ya ce yana da shaidu biyu da zai gabatar, sannan ya buƙaci kotun ta ci gaba da karɓar shaidu ba tare da wanda ake zargi ba. Ya kuma ƙara cewa haƙƙin amsa laifi ko musantawa ba dole ba ne, dama cewa za a iya yi ƙwacewa, inda ya ce wanda suke ƙara ya yi watsi da damarsa. A nasa ɓangaren, wanda ake ƙara lauyansa Michael Adoyi ya ce bai amince da wannan ba, inda ya ce buƙatar lauyansa masu ƙara ya ci karo da wani hukuncin kotun da ake ɗauko. A ƙarshe dai alƙalin kotun mai shari'a Umeti ya ce ba zai yiwu ba a yanke hukuncin shari'a a bana, sai ya ɗage ci gaba da sauraron shari'a zuwa 21 ga watan Janairun shekara ta 2025. Ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan Arewa ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta iya dokar ta ɓaci kan ɓangaren wutar lantarki da lokacin da yankin Ke fama da kasancewar rashin wuta da zama a cikin duhu. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Tukur Muhammad Baba ya fitar ta yi zargin cewa da gangan gwamnati ta watsi da al'amarin lantarki a yankin Arewa domin ƙara jefa harkokin kasuwanci cikin matsi. Ƙungiyar ACF ta bayyana mamakin cewa me yasa Arewa, ganin yadda yankin ke samar da wutar lantarki mai yawa a ƙasar nan, amma ake kasawa ba tare da bata kaso mai yawa ba. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ranar Asabar 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a matsayin ranar ziyarar makarantun kwana na gwamnati da masu zaman kansu. An buƙaci iyaye masu ɗalibai a makarantun kwana da su ziyarce su daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma a ranar da aka kayyade. A saƙon muryar da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jiha Balaraba Abdullahi Kiriya tura wa 'yan jarida, ya ja hankalin iyaye da su tabbatar sun bi ka'idoji da aka fitar don gudanar da ziyarar. Daga bisani kwamishinan ilimi na jihar Alhaji Umar Haruna Doguwa ya bayyana jin daɗin sa bisa irin goyon bayan da haɗin kai da aka saba baiwa ma'aikatar tare da yi wa ɗaliban da iyayensu samun nasara tare da gudanar da aikin ziyarar lafiya.